Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni yan nan?
Ina wuni baba.
Ina gajiya. Dan Allah na zo neman taimako ne. Ina so ko ɗan share-share da wanke-wanke, dan Allah a taimaka mun.
Oh baba, bari a je a mata magana. Hajiya, kin yi baƙuwa a waje.
To, baƙuwa kuma?
Eh, wai tana neman aiki.
To ki ce mata ta shigo.
Ta ce wai ki shigo.
To, na gode, na gode. Assalamu alaikum Hajiya.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni Hajiya?
Lafiya Ba gajiya.
Na gajiya.
Shigo ki zauna.
Hajiya, dama na zo neman taimako ne. Dan Allah dan Annabi ki taimaka min ko ɗan share-share ko wanke-wanke. In samu dan dinga miki dan samu abin da zan dinga ci.
Wallahi mama na, aikin ne ba wai ba mu son ɗauka masu aiki ba ne. Mutane da dama ne idan sun zo neman aiki suna ba mu ciwon kai da matsala. Kin gane? Yanzu haka magana da nake miki nan, yau da safen nan mutane kusan 10 suka yi sallama da ni akan suna buƙatan irin aikin da kika zo nema. Amma idan ka ɗauko mutum ne daga rana ka kawo shi inuwa, mutum da ya samu abin da yake so sai ya wulaƙanta ka. Na shawo jawo mutane da dama a jikina sun zo nan neman aiki, na tausaya na jawo su a jikina, ƙarshe sun samu abin da suke so, ni ne wulaƙantatta, su zo su cuce ni.
Idan Allah ya so ya yarda, za ki same ni mai gaskiya da riƙon amana. Insha Allah ba zan ci amanar ki ba.
To, ai tun da kika ga aka yi sallama da ni aka ce kin zo, idan na ki ɗauka wasu ba na ki ɗaukan ki ba, saboda kin zama tankar ma'aifiya ne a wurina. Albarkacin wannan darajar girman da kika zo a gare ni, kin haife ni ai. Kin ga bai kamata in bar ki ki tafi ba. Sai dai akwai wani magana, aikin namu ne muna biya ba wani kuɗi da yawa ba, albashin namu za ki yi haƙuri da shi ko?
Ba kai ki damu, in Allah ya so ya yarda.
To shi
In Allah ya so ya yarda. Allah ya ƙara buɗe.
To ba
Allah ya miki abin da kika yi min. Na gode, Yanzu da me zan fara, Hajiya?
Na gode mama na. Akwai wanke-wanke a waje?
Mai haƙuri wata rana zai dacewa. Mai haƙuri wata rana zai dacewa.
Salamu alaikum. A'a. Lami. Mama. Mama, lafiya haka na zo na same ki kika zauna kin yi shiru kina ta kan cin kuka, ko na miki wani abu ne? Dan Allah mama ki faɗa min in na miki wani abu ne ki gaya min, haka kawai zaki zauna kina ta cin kuka ki ce ban miki komai ba.
Hajiya, ba abin da kika yi min Allah, ba abin da kika yi min.
Dan Allah, dan girman Allah, idan na miki wani abu ne ki sanar da ni.
Ina dai ban yi niyyar gaya miki ba. Amma Hajiya kuma dole in gaya miki Hajiya. Kin san matsalar ba ta wuce ta yaro na Faruk.
Faruk? Me ya faru da Faruk?
Ya ci jarabawa, zai tafi makarantar na gaba da sakandare. To amma Hajiya, ban da kuɗin da zan je in mai rajista. Shi yasa kuma duk wannan wahala da kika ga ina, wallahi saboda shi nake yi. Gashi har yanzu abin ya ƙi kammaluwa.
Yanzu mama, akan kuɗin makarantar da za a biya ma Faruk kika zauna kike ta cin kuka a nan? Ni da na shigo na zaci na miki wani abu ne kike ta kuka, amma mama bai kamata ki yi haka ba. Faruk ai dan uwana ne kuma ƙanina ne. Za ki iya bari idan na zo shago ki sanar da ni halin da ake ciki, ba ki zauna ki ta cin kuka. Na shigo ina ta sallama har sau biyu a nan baki amsa ba. Ni fa na ɗauke ki tankar ma'aifiya ne a gurina. Bai kamata ki zauna kina kuka ba. Ni da na shigo na ga kina kuka hankali na ya tashi, na zaci ko ni na miki wani abu. In dai dan kuɗin makarantar Faruk ne, ni za mu tafi za a biya mishi.
Na gode Hajiya.
Ba komai mama.
Kowa ya sani da yau darasinmu na yau is about citizenship. Ina fatan kowa ya fahimta. Ko akwai mai tambaya? Ba mai tambaya? To ni ina da tambaya. Who can tell us the meaning of NYSC? Babu? To ni bari in yi tambaya. Who can tell us the meaning of NYSC?
Number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Shiru? To zan fito da wanda zai faɗa mana. Kai, tashi ka faɗa mana. Kai shiru. Ko sai muzurai da sosa ƙeya. Zauna. Kai na kusa da shi, tashi ka faɗa mana. Ko kai ma ba labari sai tarin gashin. Zauna, bari mu dawo nan ɓarayin. Kai tashi ka faɗa mana.
National Youth Service Corps.
Tafa mishi. Da alamun darasin namu ana fahimta, wayansu daga ciki
Wai ina Faruk yake ne?
Kusan kwana nawa an fara lecture baya zuwa, kuma ina ta kiran wayansa baya shiga. Anya lafiya? Ko da yake an tashi zan je gurin da ya mun kwatance in duba in gani ko Allah zai sa in gan shi.
Kowa ya ƙoƙari ya zo da shi.
Ai mutumina, na gaya ma, yarinyar nan zazzafar yarinya ce.
Allah.
Allah, ai sai da na shanyo kanta.
Ai shiga sauri kai mun.
Allah mutum.
Allah, dan dai kawai kai ne shi yasa na ɗaga ma kafa, kuma saboda ka san kiran da kai mun a waya, ni na san akwai labari.
To wai ka ɗauka ni na wasa ne? Ai in na sa kwakwa a abu sai na.
Mantawa na yi bana da za mu je Argungu ai wajen kama kifayen nan a baka sarkin ruwa a can.
Kai mutumina.
Allah.
Amma fa wannan karan registration an fi iban mata.
Allah mutumina. Ah, to ai kai ka bari, ba za a zo wajen makin ba. Ai a wajen makin mu za mu maki ai. Kai kana
Wata yarinya da ni ma na yi makin ɗinta.
Allah.
Dole a ba yarinyar na admission.
Ka gama makin, ne ma an gama makin Alaji. Allah da.
Number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ainihin tashin hankali na shine kada su zo su yi musu illa, musamman ma yadda suka san cewar 'yan sanda sun san da maganar nan, komai na iya faruwa.
Su kuma sauran da aka kama an ba su da kuɗin da za su biya su fa.
Sun kashe min ita ko?
Ba zai yiwu ba. So kike in sanya hannuna dumu-dumu a cikin wani al'amari? Ina ɗan siyasa.
Daddy, bayan wannan haɗuwa mun sake haɗuwa da shi, kuma ina da yaƙinin ba zai taɓa aikata wannan laifin ba.
Ina gudun abin da zai je ya dawo.
A ina tsaya.
Ya haƙuri, wallahi ban san yadda aka yi wayar ka ta shiga cikin jakata ba.
To ita dama wayar dama kafafu ne ita da za ta wuce kul ta zo ta shiga cikin jakar taka. Za ka wuce ko sai na kira police yanzu?
Barau! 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 Barau!
Na san ka ji jiki, su kansu ba san ba kai satan ba. Kai haƙuri.
Yaro, ina neman taimako ne da abin da zan ci da abin da zan kai gida in ci da iyali.
Wai barin dole ne ma a baku? Ku je ku nema mana, kana da ƙarfinka a jiki ka zo kana maula? A kan me za ka zo ku takurawa mutane kana cewa wani ɗanka ni ka haife ni ne?
Wallahi dama Alhaji, wata 'yan matsala ce take faruwa.
Ai a da kenan, ko lokacin da yana tare da mahaifinka abin da ya raba mu da shi talauci. Dan saboda haka kuma yanzu Allah ya ɗauke shi ya bani kuɗi, ba za ka zubar da wani abu na daban ba.
Wanda za ka zo ka karɓi wani abu gurina.
Kan case ɗin Yaya Ahmed ne. Abin ya yi wa sosai, wai yanzu ma kotu za a kai shi, kuma wallahi ba shi ya aikata ba kwata-kwata.
Babu abin da zai faru, insha Allah zai
Ba komai, jarabawa ce, kuma kowane bawa da irin jarabawansa. Insha Allah za ku tsallake.
Miliyan 25 na ƙirga muna muna na ba da aka kai musu. Duk wani surutu da ka ji na roman baka ne.
Yes, of course.
Amma dai ba zan sami kuma ba zan taimaka ba.
To yanzu wani irin hali kake ciki dan Allah?
Eh, kin san sun ce sai an ɗau tsawon lokaci sannan za a kira shi.
Kana ganin zan ci gaba da yarda da kai bayan ga abin da ka nema a gurina? Wanda na san zaka iya neman sa wurin wata.
Ki haƙuri Amira. Ban yi tunanin za ki kyamaci abin da na nema a wurin ki ba.
To ni ba haka nake ba.
Allah ya shirya mana zuri'a.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore